Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda transfer kuɗi kawai ya yi mata masu yawan gaske, ya ce ta haɗa masa lefe. Na gani na faɗa, ya ce ba ya son algus ko kaɗan a ciki. Saboda yarinyar ma 'yarsa ce, a haka kawai ma zai iya yi mata. Ballantana kuma a ce aure ne sanadi, kuma auren ɗan cikinsa za ta yi. Dariya suka yi masa, sannan matar ta ba shi tabbacin ba shi da matsala da wannan. Ya kwantar da hankalin shi, komai zai yi kamar yadda yake buƙata. Da yake daman tana son sarin kaya, ta ce wannan satin za ta yi odar su. Sauran kuma dole sai a nan Najeriya za a siya. Godiya ya mata sosai, sai abokin nasa ya ce, ban taɓa jin inda mahaifin ango ya yi kane-kane a kan kayan lefe ba. A kaina za ka fara gani, Alhaji. Abba ya ƙarasa maganar yana dariya. Asalin tuwo na mai na ɗin kenan. Alhaji Yusuf, lallai za ka kafa tarihi a ƙasar nan, ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai ma, Abba ya sake ba shi amsa, still suna dariya. Mahmud kam tun da suka zo daga gaisuwa bai sake yin wata magana ba. Sai kawai ya ciro wayarsa yana danne-danne. Da ya ga sun gama maganar sun koma hira suna dariya, sai kawai ya tashi ya ba su wuri. Binsa suka yi da kallo har ya ƙarasa barin ɗakin. Alhaji ne ya tambayi Abban abin da ke damun shi, kuwa Abba bai ɓoye mishi ba, ya ba shi labarin yadda batun auren ya kasance. Ya ƙarasa da faɗin fushin Mahmud ɗin na rashin son yin aure yanzun ne, wai shi ba yanzun zai yi aure ba, sai nan gaba. Laifina a nan shi ne na ce yanzun zai yi aure, shi kuma ba haka ya tsara wa rayuwar shi ba, shi ne fushin. Allah sarki, yaro kenan. In ban da abin shi ai aure ba shi da lokaci. In ji Alhajin, rabu da shi, ba zai gane hakan ba ai. Amma na san wata rana da kanshi zai gode min idan ya fahimci ban yi hakan don na baƙanta masa ba, face gata da nake ƙoƙarin yi masa. In ji matar Alhajin, haka ne kam. Ajiyar zuciya Abba ya yi sannan ya ce, Allah shi kyauta. Tare da miƙewa tsaye, Alhajin ma sai ya miƙe ya mishi rakiya har inda suka yi fakin motarsu. Mahmud na hango su ya tada motar kamar dama jira yake ya ga fitowarsu. A hanya ne Mahmud yake tambayar Abba wai kayan me za a siyo. Abba ce mishi kayan aurenka ne. To ni Abba, ya baka siya min ba sai ita kaɗai? Abu mai sauƙi ne. Ai wannan babana, idan kana so zan siya maka, kwantar da hankalinka. Shiru Mahmud ya ci gaba da tuƙin shi har suka isa gida, bai sake magana ba. Mahmud yanzu ba shi da abokin hira sai ɗakin shi da kuma wayarsa. Hatta Fatima, wife to be ɗin nasa ma, daina kula ta yi tunda aka yi maganar auren su. Sau ɗaya suka yi waya da shi, daga nan bai sake kiranta ba. Haka ita ma bata taɓa ɗaga wayarta ta kira shi ba. Ko a chat ma babu mai kula ɗan uwansa. Yanzu kowa harkar gabansa yake yi, duk wannan shaƙuwar sun manta da ita. Wayewar ta safiya ne wanda idan aka lissafa 13 days ya rage wa bikin Mahmud. Sai Abba ya kira shi yake sanar da shi cewa ya kamata ya ziyarci Fatima ko sau ɗaya ne kafin lokaci ya iso. Duk da ma already sun san junansu kuma akwai fahimta a tsakaninsu, amma sanayyar da ke tsakaninsu a da da na yanzu is totally different. Ya kamata su ƙara fahimtar juna. Bai Musa wa Abba ba. Take ya amince a kan za shi, sai Abban ya ce to ya je, duk lokacin da ya shirya tafiya sai ya yi masa magana, ya ce ya ba shi nan da 3 days. To Abba. Ya ce wa Abban nasa kawai, sannan ya tashi ya tafi. Bai sake bi ta kan maganar Abba ba, kawai ya share ya zaman shi har aka yi kwana 4. Babu wani alamar yana da niyyar tafiyar da zai yi.
Rana na biyar ne da Abba ya ga shiru, sai ya sake masa tuni akan maganar tafiya. Wanda lokacin ya yi daidai da kwana 9 cif ya rage wa lokacin da aka saka na ɗaurin auren. Mahmud ƙasa ya yi da kai tare da shafa gashin kanshi, sai ya ce da Abban, ai shi ya manta ma kwata-kwata, amma insha Allahu kwanan nan zai shirya ya je shi. Ya kamata kam. In ji Abban ya faɗa lokacin yana ƙoƙarin ɗaukar jaridar da ke gabansa. Ya ci gaba da dubawa. Lokaci na ta ƙaratowa yayin da shirye-shiryen biki ya kankama a duka ɓangarori guda biyu. Ko da yake a ɓangaren Mahmud, Abba kaɗai ne ke ta faman shirinsa, yayin da Anty kam ko oho bata damu ba, kallon su kawai take yi. Momi kuwa busy take a koda yaushe, ba ta samun lokacin kanta. Ƙoƙarinta ta ga komai ya tafi yadda ya kamata. Duk wani abu da ta san haƙƙinta ne aiwatar da shi, to ba ta nutsuwa sai ta ga ta sauke shi. Sai dai har yau ta kasa yi wa Tima ko da abu ɗaya ne da ya danganci gyara da ake yi wa amare.
Rasa ta ina ma za ta fara ta, daga ƙarshe sai ta yanke shawarar barinta a yadda take kawai. Ta cire wannan a lissafinta, ta dai yi ƙoƙarin tanadar mata duk wasu abu na gyaran fata da gyaran jiki, kuma ta tsaya tsayin daka don ganin komai na tafiya daidai. Umma, wato mahaifiyar Abbas, ce ma ta yi mata magana wai ko ta haɗa wa Tima kayan mata, don ta ga wasu sukan yi wa 'ya'yansu idan lokacin aurensu ya zo. Sai Momi ta ce a'a, ita kam bata bata komai ba, tsoro take ji. Abin da kullum yake damunta a zuci ma kenan. Amma dai ta ga bata yanke shawara, ta yanke shawarar gara ta bar ta hakan kawai. Sai kuma Umman ma ta ce yauwa, hakan ya fi, ai gara a bar ta a yanda take. Saboda yi wa yara abubuwan da suka shafi wannan ɓangaren kafin su san kansu yana da illoli da dama. Amma tun da ma ba a matan ba shi kenan. Ta ce dama ta so ma tun wuri su yi magana, amma sai ta sha'afa gaba ɗaya. Abubuwa sun sha kanta ita ma. 7 days to ranar ɗaurin aure Umma Abbas ta iso, ita da Hanna suka zo. Dan Hanna damunta ta ringa yi wai ta fi so su je da wuri a yi komai da ita. Ba ta son komai ya wuce da shi, yasa dole Umma ta shirya suka taho. Dama nufinta wai sai nan da kwana 2 za su taho. Dadin Abuja ma ya biye wa Hanna, ya ce ai gara su je tun yanzu. Duk ɗaya da jibin da Umman ta faɗi, tunda ba wani abu suke jira a nan ɗin ba. Gara su tafi a yi hidima da su gaba ɗaya. Ya ce shi sai ranar Friday za su gan shi. Da yake bikin ranar Saturday ne. Tima bata taɓa haɗuwa da Hanna ba, amma zuwan Hanna ya mata daɗi sosai saboda ta samu abokiyar hira. Sosai Hanna ke ɗebe mata kewa, surutunta tamkar uwarsu ɗaya da Mahmud ita ma. Ba dama ga ta da sauran sabo, ba ta da baƙunta. Washe gari cikin sa'a sai ga wasu daga cikin ƙawayen Tima na makaranta kusan su huɗu suka zo. Tima wani ihu da ta saka ta rungume su har ma ba za ka ce tana da damuwa ba. Hanna ce ta ce mata ki dai a hankali don kin kusa ki zama matar gida. Bata kula da maganar Hanna ba, ta ja su gaba ɗaya suka nufi ɗakinta. Kowa ta sama ma kanta matsuguni, wanda kusan dukkaninsu akan makeken gadon Tima suke zuzzube. Hanna ce kaɗai ta ɗan ɗosana abin zamanta saboda sauran duk kwanciya suka yi. So ba space sosai. Sai kuma Tima da ke zaune a kan side drawer tana facing ɗinsu. Musamman ta janyo shi zuwa gaban nasu don ta ringa kallon su da kyau gaba ɗaya. A ranar da su Umma suka bar Abuja, a ranar shi kuma Abbas ya je shi, don ma irin zuwan nan nashi da ba daɗewa yake yi ɗin nan ba ne. Ƙarƙarinta ya yi ƙoƙari shi ne ya kwana ɗaya shi kenan zai ce zai tafi. Shi a koda yaushe ya fi son ya gan shi a wurin aikin shi, baya so ya ga ya yi nisa da su. He so much care about his career. Dadin Abuja ne ya sanar da Abbas ɗin cewa da safiyar yau su ma suka wuce jihar Yobe. Sosai Abbas ya ji haushin rashin samun su da bai yi ba, har ma ya ce wa daɗin nasa, me yasa to suka tafi tun yau? Cikin jin haushi ya yi maganar, haba Abbas, ka manta bikin waye za a yi ne? Dadin ya tambaye shi da mamaki. Kau da kansa ya gefe sannan ya ce ban manta ba Daddy, kawai na ga sun yi saurin zuwa ne, ai da sun bari ranar Wednesday ko Thursday sai su tafi. Yanzun kam ai shi kenan, tunda sun tafi komai ya wuce. In ganin su kake son yi ka bi su can ɗin. Shiru ya yi wa daɗin nashi bai tanka ba, kawai ya tashi ya nufi ɓangarensa domin watsawa jikin shi ruwa. Daga lokacin da ya iso zuwa daren ranar, tsakin da ya yi ya fi sau a ƙirga. Abubuwa ne suka taru suka yi mai yawa a cunkushe. Ya ringa jin zuciyarsa, ko da ya ji yunwa ta dame shi sai ya nemi abinci. A nan ma daɗin Abuja ya ce ya jira a kawo abincin, ya aika a siyo. Kaɗan ya rage tsakin da ya yi a zuciyarsa ya fito fili, Allah ya taimake shi a zuciya ya ce. Shi ya sa daɗin nasa bai ji ba. Sai kawai ya tashi ya nufi harabar gida, amma sam ya rasa inda zai samu nutsuwa. Tunani ya yi ko dai ya shiga cikin gari yawo ne, to in ka fitan ma ina za ka nufa? Wani ɓangare daga zuciyar shi ta tambaye shi. Safa da Marwa ya fara yi a gurin yana tunani, wai da gaske ne za a yi auren kenan? Da gaske Mahmud ne zai auri Fatima ba ni ba? Da gaske ne mana, tun da gashi su Umma ma sun tafi domin halartar ɗaurin auren. Wani ɓarin zuciyarsa ne ya sake ba shi amsa, tambayar kanshi da kansa yi wai, me yasa duk wani abu da ya shafi ɓangaren Fatima ni nake cutuwa a ciki? Me yasa haka? Because dan ba zan same ta ba ne ko me? First haɗuwarsu da Mahmud lokacin ba ƙaramin takaici ya ji ba na yadda yarinyar nan ta nuna ta fi son kasancewa da Mahmud fiye da shi. Da ƙyar ya samu ya lallashi zuciyarsa akan hakan. Dan secondly batun aurensu wannan kam shi ya fi komai ƙona masa zuciya.
Saboda yana jin kamar ba wai haɗin iyaye ba ne, kamar yadda Mahmud ya mishi bayani, gani yake tamkar Fatima na son auren. Duk da ya san shi Mahmud ɗin ba so yake ba, amma zuciyarsa ta kasa amince masa da cewa auren na haɗi ne, kamar yadda zuciyarsa a kullum take ba shi tabbacin cewa babu wanda zai auri Fatima a kaf duniyar nan sai shi. Fatima Zara ta Abbas ce shi kaɗai. And now ya yi missing kirkin ummansa duk a dalilin wannan banzan auren. Haushi sosai hakan ya saka shi, ya ce yanzun da Umma na nan ai da ba ruwan shi da neman abinci. Don ita a koda yaushe idan ka nema to za ka samu. Ya tsani cin abincin hotel. Shi ya fi son cin abinci a gida, shi ya sa a koda yaushe yake kan hanyar zuwa gida. Duk da nisan da gurin ke da shi. Hakan bai sa ya yi gandar zuwa a duk lokacin da ya so ba. Abu kaɗan ke sa ya kamo hanyar gida, baya yin cikakken 2 weeks mai kyau ba tare da ya leƙo Abuja ba. Ko da ba zai kwana ba ma, amma in ya so sai ya zo. Wani lokacin idan kawai ya ci abincin ummansa ma ya koma, saboda na wajen da wuri suke fita a kansa. Ba kamar na mahaifiyar shi ba. Ko yanzu ma da aka kawo abincin, da ƙyar ya samu ya ɗan tattaɓa kaɗan ya bari. Ba don ma yana jin yunwa ba da ba zai ko buɗe ba. Washegari ma dadinsa ne ya sake aikawa aka kawo musu breakfast. Shi kan ƙin ci ya ce wa daɗin nasa shi Lipton kawai zai sha. Dadi ne kawai ya ci abincin shi, Abbas da kansa ya je kicin ya tafasa ruwan Lipton ɗin. Ya kawo musu da daɗin, don ya san shi ma daɗi gwanin shan ruwan Lipton ne. Yana gamawa kuwa ya wanka ya shirya, sai ya sallama da daɗin shi ya kama hanya. Tima na cikin ƙawayenta suna ta zuba surutu, abinku da student in an haɗu ba dama sai an yada hali, musamman na yanzun da ya kasance ɗayarsu za ta yi aure, da yake kusan ita ce ta farko ma bayan gama makarantar tasu, kuma classmate ɗinta. Yanzun ne suke SS3 ba su gama ba, sosai suke ta marmarin ganin lokacin bikin ya iso. Ita ce aka fara saka ranar bikinta, shi yasa suke ganin kamar wani abu ne na daban. Hira suke ta yi abinsu, na dariya ne, takaici ne, abin tausayi ne, duk suna ta tunowa da school life ɗinsu lokacin suna tare da ita. Ita kanta Tima ma warewa ta suna ta shan hirarsu, ga Hanna ma a cikinsu, kamar dama already sun san juna. Garin yin dariya ne wata a cikinsu mai suna Nana ta danne ƙafafun Tima da yake ta miƙe ƙafafun nata ne a bakin gadon saboda gajiya da ta da yadda ta tanƙwasa tun farkon zamanta a gun. Wash Nana, kin karyan ƙafata. Sai magana tana wani kwaɓa fuska tare da janyo ƙafarta zuwa gabanta. Dukkansu sai hankalinsu ya dawo kan Tima, suka zuba mata idanu, kowa na mata sannu da sauransu. Fauziya ce ta ce, ke Nana, ki rinƙa kulawa, kar ki sa a hana mun fita daga gidan nan. Bari ki ji. Sai Hanna ta karɓe da faɗin, gaskiya kam in ba haka ba ina ke ina ji wa amarya ciwo. Ai kuwa dai. In ji Hauwa da ke ƙoƙarin jawo Tima ƙafar tata. Kuma dai wallahi ku ƙyale ta dalla, in ta karye banda mu raka ta da sabon wheelchair ɗinta a gefenta. Kun ga ta kafa tarihi a aurenta. Dariya dukkanin suka sanya, har Tima tana cikin dariya ta ce, wallahi kin iya wulaƙanci yarinyar nan. Ai gaskiya ne, kya tsaya kina wani mana raki a nan bayan ciwon ba wani na kirki ba ne. Fauzi ce ta amshe maganar da faɗin, ke ba ta son jikinta ya samu matsala ne, ke baki ga yadda ta koma ba ne, ta wani fresh da ita. Kwafa Tima ta kana ta ce, har ina wani fresh a nan dan Allah, a haka ne zaki ce na wani fresh da ni? Haba Fauzi, dube ni fa, ke ba kya gani irin ramar da na yi ne? Allah mummy da kanta ma cewa take yi wai na rame da yawa. Sai ta tasa ni cin abinci kullum wai ko zan ɗan murmure. Duk da haka dai ke kam ki yadda kin canza, ai rama daban, canzawar skin ma daban. Cewar Nana, Fauzu kuwa ta ce, mu ma dai ya kamata mu fara haramar yin auren nan, ko ya kuka gani? Ta ƙarasa magana tana rarrabawa sauran idanu. To zakwaɗi. Ai dai kya bari ki ƙare secondary ɗin tukunna ko? In ji Tima. Baki Fauzu ta rufe, au. Ashe fa da sauran mu, mu ɗin ba mu gama ba. Dariya suka kwashe mata da shi dukkaninsu, sai Jidda ta ce, ‘'yan rainin sense. Daɗin mantawa kika yi kenan. Ta manta cewa ni kaɗai ce na girma a cikinku. Tima ce ta yi magana tana musu dariya. Ai ki bari wallahi, ni ma da na sani da na ce wa babana zan rubuta WAEC a lokacin. Na san da ba zai hana ni ba, zai bar ni.
Kun ga da ina yin kandi ni ma sai a sha bikina irin na Fatima. Irin na Fatima. Sai Tima ta ce, ke kika sani, yanzu kan ai ya wuce ki, sai a yi haƙuri a jira next year. Haka suka ci gaba da hira a tsakaninsu gwanin burgewa. Tima kwata-kwata mantawa ta ma wani batun aure. Ji take yi kamar su yi ta zama a haka kar su tafi. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama.